Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Inda za ku ji cewa wato ƙungiyar Turai ta gargaɗi wato shugaba Trump akan wato aiwatar da shirin da ke yi wato na kafawa wato ƙasar Turai wato haraji kamar yadda ya ƙaƙabawa wato ƙasar China da kuma Canada da kuma wato New Zealand. Wanda babu shakka a wannan lokaci ƙungiyar Turan ta tabbatar da cewa idan Trump ya aikata wannan abu, to fa babu shakka zai da na sani akan hakan da yake shirin aiwatarwa a wato ƙasar ta Turai. Wanda babu shakka Trump yana hakan ne domin wato farfaɗo da wato tattalin arzikin ƙasar nasa na wato Amurka na ƙaƙabawa wayannan ƙasashe wato haraji. A Najeriya kuwa, a jihohin wato Zamfara, inda ƙauyukan su na ci gaba da kokawa akan yadda 'yan bindiga ke kai masu hare-hare a kodayaushe, wanda ba su ji ba ba su gani ba, wanda kuma wayannan 'yan bindiga ke hana su wato zirga-zirga na wato kasuwanci da kuma wato noma. Wanda babu shakka ka san cewa akan irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya na batu akan taɓarɓarewar tsaro, wanda hakan ya sa wato babbar jam'iyyar adawa ta PDP a kodayaushe ke sukar wato jam'iyya mai mulki ta APC wadda take mulki a wannan lokaci na gazawa da take da shi na wato bawa 'yan ƙasar tata wato kulawa na tsaro, ga kuma tsadar rayuwa wanda ake ciki, wanda duk wato babbar jam'iyya mai mulki ke ganin cewa wato wannan abubuwa tana iya bakin ƙoƙarinta ganin wato ta saisaita abubuwan da ke faruwa a kafatanin ƙasar na Najeriya, musamman wato ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro wanda ko da yaushe a ƙasar ta Najeriya ake fama da shi. Idan kuwa muka je Jamhuriyar Nijar, za ku ji cewa sojojin CNSP da kuma wato gwamnatin Mali da Burkina Faso sun shirya tsaf domin wato tanadar wa 'yan ƙasashen nasu wato filin saukar jirage a wato yankin nasu baki ɗaya. Wanda babu shakka wannan ƙungiya wadda ta haɗa wato Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali, wadda ake kiranta da AES. Babu shakka a yanzu haka suna iya bakin ƙoƙarinsu ganin wato sun inganta wato yankin nasu na Sahel, musamman wayannan ƙasashe guda uku wanda suke cikin wannan ƙungiya. Masu sauraro, sai ka ci gaba da biyo mu a cikin labaran namu domin ka ji abin da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka irin wayannan abubuwa su ne ke ci gaba da wakana kamar a ƙasar ta Nijar da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali. 'Yan ƙasar a kodayaushe na ci gaba da wato son barka da wayannan shugabanni da suke kawo masu ɗimbin alkhairi, wanda tun bayan wato hawan shugabannin ake ta samun wato ci gaba. Wanda mai sauraro, me zaka ce game da irin wannan ayyuka da wato ƙungiyoyin AES, Nijar, Mali, Burkina Faso ke yi a ƙasashen nasu, wanda da dama daga cikin wasu ƙasashen da suke yankin Afirka su ma yanzu haka fatan su shine su bar tafarkin demokuraɗiyya domin wato komawa tafarkin mulkin soji, musamman wato talakawan ƙasashen, musamman yadda suke ganin wato mulkin demokuraɗiyya an fi shan wahala a wannan lokaci, musamman idan suka kallo yadda wato ƙasar Nijar a kodayaushe ke jin daɗi.
Wanda a da take fama da wahala da fatara da kuma wato matsatsin rayuwa, amma yanzu haka Nijar tun bayan lokacin da sojojin ƙasar suka karɓi mulki a hannun hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, a yanzu haka wato 'yan ƙasar ke yaƙe baki da dariya domin yadda shugabansu wato Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ke yin iya bakin ƙoƙarinsa ganin wato ya kawo babban ci gaba a ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Wanda kuma dukka wayannan shugabannin na Mali da Burkina Faso babban burinsu shine su ga wato sun inganta ƙasashen nasu har da wato kyakkyawan tsaro a ƙasashen nasu. To masu sauraro dai a nan muka kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafe da shi a cikin labaran namu na daren yau. Wanda dan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko na ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.